Zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano a inuwar jam'iyyar NNPP, wato Abba Gida Gida, ya gabatar da jawabinsa, sannan kuma ya faɗi me gwamnatinsa za ta mai da hankali idan har aka tabbatar da an rantsar da shi. Yanzu kanun labarin ka riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mu da cikakken rahoton. Amma kafin nan, idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mu ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali a kuma gyara zama tsaf don jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. Gwamnatin Abba Gida Gida ta yi alkawari a inda za ta mai da hankali muddin idan aka rantsar da ita. Idan ba ku manta ba dai, an gudanar da zaɓen gwamnoni da na 'yan majalisun jihohi a faɗin tarayyar Najeriya a ranar Asabar, wato 18 ga watan Maris ɗin shekarar 2029. Kamar dai kowace jiha, Kano ma an gudanar da wannan zaɓe. Sannan kuma idan ba ku manta ba, an gudanar da wannan zaɓuka na gwamnoni da na 'yan majalisun jihohi a faɗin tarayyar jihohi guda 28 a faɗin Najeriya, inda ragowar jihohin cikin jihohi 36 ba a samu an yi wannan zaɓen ba, saboda ba lalle sannan kuma ba daidai suke tafiya da gudanar da wannan zaɓen da aka yi na gama gari gaba ɗaya ba. Abba Gida Gida dai ya kasance gwamnan jihar Kano, inda suka fafata da 'yan takarkaru 17 a faɗin jihar Kano. Amma waɗanda suka yi shura a cikin waɗannan 'yan takarkaru guda 17, na farko akwai Nasiru Yusuf Gawuna na jam'iyyar APC, sannan kuma akwai Sha'aban Sharaɗa na jam'iyyar ADP, akwai kuma Sadiq Wali na jam'iyyar PDP, sannan kuma akwai Salihu Tanko Yakasai na jam'iyyar PRP, sannan kuma akwai Shehu Bala Gwagwarwa na jam'iyyar SDP, sai kuma Malam Ibrahim Khalil na jam'iyyar wato ADC. An fafata wannan zaɓen ne dai inda wato Abba Gida Gida ya kasance gwamnan jihar Kano da ƙuri'u sama da miliyan 1, inda shi kuma mabiyin nashi, wato mataimakin gwamnan jihar Kano Nasir Yusuf Gawuna, yake biye masa baya da ƙuri'u kusan 900,000, kusan 800,000 da wasu 'yan motsi, a inda wato Bature sannan kuma shugaban tattara sakamako na jihar Kano ya sanar da Abba Gida Gida a matsayin wanda ya lashe zaɓen gwamnan jihar Kano, wato jiya Litinin 20 ga watan Maris ɗin shekarar 2023. Kafin sanar dai da Abba Gida Gida a matsayin gwamnan jihar Kano, an kai ruwa an kai tsaki ta yadda jagoran Kwankwasiya Rabiu Musa Kwankwaso ya yi tunanin ma za a murɗe musu zaɓen, a sanar da wato zaɓen jihar Kano a matsayin wanda bai kammala ba, da Turanci ana ce masa da suna inconclusive. Bayan wato tabbatar da Abba Gida Gida a matsayin gwamnan jihar Kano, ya yi wasu alƙawura. Zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano, wato Abba Kabiru Yusuf, ya sha alwashin kammala dukkan ayyukan da aka yi watsi da su a jihar Kano. A jawabinsa na samun nasarar zaɓe a daren jiya, Abba Kabir Yusuf ya kuma yi alkawarin ba da fifiko kan ilimi da ƙarfafawa da kuma bunƙasa harkokin kasuwanci domin rage raɗaɗin talauci. Zaɓaɓɓen gwamnan ya ce gwamnatinsa za ta yi koyi da tsohon gwamnan jihar Kano, wato Rabi'u Musa Kwankwaso, wanda ya kasance ubangidansa, inda ya yi alkawarin tabbatar da aƙidar Kwankwasiya. Ya kuma yaba wa Kwankwaso bisa irin goyon bayan da ya bashi, ya kuma gode wa al'ummar Kano bisa gagarumin haɗin kai da ƙauna da suka nuna masa duk da ɗimbin ƙalubalen da aka fuskanta a lokacin zaɓen. Ƙarshen rahoton kenan, amma mai kallo da sauraron mu zaka iya ajiye ra'ayinka a comment section tare da dangwala mana alamar ɗan yatsa domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa wajen zaƙulo muku sahihan labarai ba na shafcin gizo ba. Haka kuma muna ƙara sanar da kai cewa idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tasha ta mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa.
Domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Sannan kuma muna godiya da irin saƙonni na fatan alkhairi da kuke turo mana. Sannan kuma ku kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe domin kawo muku sahihai da kuma labarai masu gamsarwa, faɗakarwa da kuma ilmantarwa. Mun gode, bisalam.